Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu bibiyar wannan channel mai suna Mutta Jalingo, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon littafin da zan karanto muku, mai suna Tura Ta Kai Bango, littafin da ya samu rubutu daga Emilia. Ni mai karanto muku littafin naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Marubuciyar ta ce, ban yarda a sauya min labari ta kowace irin siga ba. Wannan labari 80% nashi gaskiya ne. Ina fatan za ku bani haɗin kai wajen isar da saƙon da nake son isarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Duk abin da zai faru Allah ya riga da ya ƙaddara shi. Hakika hukuncin Ubangiji da kuma ƙaddara abubuwa ne wanda ba a iya kauce musu. Duk abin da ya faru na haƙura na ɗauki ƙaddara, amma yanzu kam tura ta kai bango. Babu yadda zan yi, dole ne na baiwa zuciyata haƙuri. Sunana Aisha, wannan shine ƙaddarata. Ɗaurin ɗan kwalina na gyara, inda na feshe jikina da turarena mai daɗin ƙamshi. Falo na fito na zauna, ina chat a wayana ina taunar cingom. Jin ƙarar buɗe gate ne ya tabbatar min da cewa mijina ya dawo gidan. Kashe datan na yi tare da ƙara faɗaɗa murmushin fuskata. Da sallama ya shigo gidan, kamar yadda na saba haka na tashi domin tarbar shi. Da mamaki na kalli fuskar shi, domin yau na tabbatar da mijina baya cikin nutsuwa. Ban nuna fargaba da ganin sauyi a fuskar shi ba. Na yi murmushi tare da yi mishi sannu da zuwa. Da ƙyar ya amsa min tare da ficewa zuwa ɗaki. Kicin na shiga, na haɗo mishi ruwa na kawo. Da sallama ta na shiga ɗakin kamar yadda na saba. Yanzu ma kamar ɗazu, fuskar shi babu yabo babu fallasa ya amsa min. Ruwan wanka na haɗa mishi bayan na ciro mishi abin da zai saka. Na juya zuwa falo na haɗa mishi abincin a dining table. Ƙarasowa na yi inda yake zaune, domin har ya fito daga wankan. Sauri nake ya gama cin abincin ko na tambaye shi abin da ya faru, domin in nemi gafarar shi, don shirun nashi ya ishe ni. Ku duba wannan lamarin, abin da baka saba da shi ba duk lokacin da zai faru ai dole ne ka ji a jikinka. A hankali ya ce, "Mami, ki sauko da abincin nan, a nan zan yi dinner." Da sauri na tashi domin cika umarnin hasken idanuna. Ƙasa na sauko da kayan, na zuba mishi tare da yi mishi bismillah. Lokaci da dama zai fara ƙorafin ba zai ci ba, sai idan ni ce zan bashi. Ganin yau ɗin bai yi ba, ya sa na sha jinin jikina, dan na lura tabbas akwai gagarumar matsala. Ya ce, "Mami, ki yi haƙuri da duk abin da ya faru a rayuwarki. Dama ban taɓa ɗaukar miki alkawari makamancin wannan ba, but kawai dai na ga ya cancanta ne." Damn, gabana ya faɗi. Allah sarki ni mami, Allah ya sa na ji alkhairi akan abin da mijina ke son faɗa min. Mami, zan ƙara aure nan da sati ɗaya. Kamar a mafarki haka dodon kunne na ke amsar maganar, yayin da masarautar zuciyata ke bugawa, inda ƙwaƙwalwata ta daina aikinta, na kai saƙo na tsawon daƙiƙa 50. Da ƙyar na yaƙi ƙwaƙwalwata wajen dawowa duniyar mutane. Na ce, "Hubbi, ka yi haƙuri amma ban fahimci zancenka ba." "Eh mami, kamar yadda kika ji ne, babu daɗi babu ragi zan yi aure nan da sati ɗaya." Tabbas yanzu kan kayan aikina sun amince da abin da dodon kunne na ya ji. Haka ne, tuni saƙon ya isa zuwa ga zuciyata. Da ƙyar na tattara ƙwarin gwiwata, na ce, "Hubbi, me na yi maka?" "Baki min komai ba, sai." "Hubbi, ka daina sona ne?" "A'a, ban daina son ki ba mami." "To ta ina na gaza maka a rayuwar aurenmu?" "Babu, hasali ma ina alfahari da ke, amma." Yanzu kan ƙarfina ya fara ƙarewa, dauriyar tawa ta fara ƙarewa. Kasancewa ta mace mai saurin kuka, muryata na rawa na ce, "Shi kenan Hubbi, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Na shige ɗakina na fashe da kuka, addu'a na yi sannan na kwanta bacci, domin zuciyata sai zafi take. Kawai ina ganin na kasa ta wani ɓangaren rayuwar Jawad ne. Idan ba haka ba, me zai saka shi ƙara wani auren bayan gani? Washe gari, yau weekend ne, ba ma zuwa ofis. Suhail kuwa a gidan su Jawad zai yi weekend, sabida haka tun jiya daga school ya fice can. Kamar yadda na saba ƙarfe 6:30 na gama komai na gidan, da ya danganci shara, mopping, saka turaren wuta da wanke toilet. Breakfast na haɗa, wanda na gama 7 da mintuna 10. Wanka na je na yi, ganin har yanzu Jawad bai tashi ba ne na zo falo na zauna, don ban kasance mace mai baccin safe ba, duba da alkhairin da ke cikin safiya. Tunani na fara akan rayuwata da kuma sauyin da ke shirin shigo min gida, wanda babu abin da zan iya yi sai wanda Allah ya yi da ni. Da sallama ya shigo falon, wanda yau fuskar shi ba kamar jiya ba, yau da sauƙi.
Zamewa ne daga kujerar na ce, "Abban Suhail, ina kwana?" "Lafiya ƙalau mami, an tashi lafiya?" Duk da a sanye ya amsa, na ji daɗi sosai, hakan ya bani damar cewa, "Na haɗa abinci, mu je ka yi breakfast." Dining ɗin muka ƙarasa, na zuba mishi abinci, bayan ya gama na kwashe kayan na gyara dining ɗin tare da kicin. Na ƙara saka turaren wuta, sannan na je na yo wanka na dawo na zauna, tare da cewa, "Hubbi, me kake buƙata?" "Babu komai, zaki iya tafiya." Bayan kwana 2, yau ya rage bikin Jawad saura kwana 5, sosai hankalina ya tashi, sai dai ban bari ko Jawad ɗin ya fahimta ba, bare kuma wani mutum na waje. Ban rage komai daga cikin kulawar da nake bashi ba, hasali ma na zage damtse wajen ganin na biya mishi duk wasu buƙatun shi, domin har yanzu ban yarda cewar Jawad ɗin nawa babu komai kawai haka yake son ƙara auren ba. Bayan magariba, ina zaune akan abin sallah domin yanzu na idar da sallah. Jawad da Suhail ne suka shigo gidan, wadda ba su daɗe da suka dawo daga masallaci ba. Suhail ne ya ce, "Momma, na dawo." "Sannu ɗan albarka, ka yi min addu'a dai ko?" "Na yi miki sosai ma." "Wani irin addu'a ka yi?" "Allah ka kare mami daga sharrin mutum da aljan, Allah ka rufa wa mami asiri." Dariya na yi tare da kama kunnen shi, na ce, "Allah ya rufa maka asiri, addu'a ka yi min, yau da na fasa bakinka." Shi ma dariyar ya yi, daidai nan Jawad ya shigo ya ce, "Mami, za mu yi magana." "Ka gani ko Hubbi, kai ne kake koya wa Suhail yi min rashin kunya tare da kira na mami." Tsaki ya yi, wanda sai daga bana ya faɗi, abin da bai taɓa faruwa ba shine yake shirin faruwa yanzu. Ban kai da tsinkewa da lamarin ba, sai da ya ce, "Wani abu ne dan an ce mami, dan ma ban kira ki da Aish?" Da sauri na ce, "Ya isa Hubbi. Suhail, ka je falo ka ɗauki wayata ka yi game, bara na zo yanzu na haɗa maka dinner." Da gudu ya fita, domin na lura idan ban yi wa tufkar hanci ba, yanzu zai faɗi abin da bai dace ya faɗa ba a gaban Suhail, duk da irin haka bata taɓa faruwa a tsakaninmu ba. "Yauwa, dama zan faɗa miki ne ki kwashe kayan ɗakin Suhail yau, domin a nan amarya za ta zauna." Da sauri na ɗago na kalle shi, na ce, "Hubbi, ɗakin Suhail kuma?" "Eh, can ɗin dai, domin can ya fi sauran ɗakunan girma." "Amma Hubbi, mai zai hana a kai ta wancan gidan tunda an gama komai ai?" "Ba na son raba hankali na waje biyu, na fi so ku kasance a nan dukkanku." Idanuna tuni suka ciko da ƙwalla, ƙasa na sauko tare da durƙusawa a gaban shi. Na ce, "Hubbi, don Allah kai min alfarma, kar ka haɗa ni gida ɗaya da ita tunda Allah ya baka rufin asiri." "Mami, ba na so na sake jin bakinki a cikin maganar aurena, idan ba haka ba wallahi zan ɓata miki rai." Yana kaiwa nan ya juya ya fice, ɗakin shi ya nufa ko Suhail ɗin bai yi wa magana ba. Fitowa na na shiga haɗa wa Suhail ɗin abinci, ina yi ina tunani har na gama, sannan na ce ya sauko ya ci abincin. Daga ni har Jawad babu wanda ya yi dinner, domin bayan Suhail ɗin ya gama muka yi sallah sannan na kai shi ɗaki, ya yi addu'a ya kwanta. Washe gari bayan na dawo daga ofis na shiga ɗakin Suhail ɗin, na fara haɗa kayan shi tun daga falo yake ƙwala min kira, har ya iso ɗakin. Yana cewa, "Mumma, me za a yi da kayana kike kwashewa, wasu za ki siya min?" "A'a Suhail, ɗaki za ka canza." Saurin haɗe rai ya yi, ya ce, "Ni ba na so gaskiya, wannan ɗakin nake so." "Haba baby, ka yi haƙuri mana, ka san ina za ka koma?" Girgiza kai ya yi alamar a'a. "Ɗakin kusa da bedroom ɗina fa za ka koma." Da ƙyar na samu na rarrashe shi, har muka gama haɗa kayan ya koma ɗayan ɗakin. Yau Juma'a, inda gobe ne ɗaurin auren Jawad. Tun lokacin da ya sanar min maganar auren shi, ban ƙara sanin inda kanshi ya dosa ba. Ina ofis dangin amarya suka zo, suka yi gyaran ɗaki suka gama suka tafi. An sauko daga Juma'a kenan na rasa yadda zan yi. Dole na ɗauki wayata na kira Anti Jadida. "Anti, ya kike?" "Lafiya ƙalau mami, ya gida, ya aiki?" "Alhamdulillah, ina Kairat da Salma?" "Suna lafiya. Me yasa ki na ji muryarki kamar kina cikin damuwa?" "Babu komai, ina ɗan ciwon kai ne. Kina gida ne?" "Eh, ina nan." "Ok, ga ni nan zuwa." Daga haka muka yi sallama na kira Jawad, akan zan biya gidan Anti Jadida sai dare zan dawo. Napep na tare na biya na ɗauki Suhail a makaranta sannan muka tafi. A falo na tarar da ita, bayan mun gaisa na ce ina so mu yi wata magana. "To, tashi mu shiga ciki." Yaran muka bari a falo muka shiga ciki. Na ce, "Anti, kin san gobe ɗaurin auren abban Suhail?" Da mamaki take kallo na, ta ce, "Aure fa mami?" "Eh anti, aure zai yi." "Wace ce yarinyar?" "Wallahi ban sani ba, kuma bai ma bani fuskar da zan tambaye shi ba." "Tab, kuma sai yanzu kike gaya min? Mami, kamar ba ciki ɗaya muka fito da ke ba?" "Ki yi haƙuri anti, wallahi ni ma gobe satina da samun labari, amma ki yi haƙuri in dan na ɓata miki rai."
Babu komai mami, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi a rayuwarmu. Amin anti, amma dan Allah kar ki sanar da Umma yanzu, ba na so ta tashi hankalinta. To shikenan mami. Shawarwari ta bani sosai kafin ta kira mai kitso da ƙunshi ta yi min. Bayan mun muka gama ba sai bayan isha'i, domin ba ƙaramin kyau abun ya yi min ba, banda fariya kamar ma ni ce amaryar. Anti Jadida ta ce ya kamata ku wuce, gobe zan shigo insha Allah. Wayata na ɗauka na kira Abban Suhail domin shi ke zuwa ɗaukata a duk lokacin da zan je wani waje. Hubbi na gama, na faɗa bayan ya ɗaga wayar. Ba zan samu damar zuwa ba, gama faɗar hakan ya kashe wayar. Wayar na bi da kallo sannan na ce Allah ya kyauta. Sallama na yi mata na fito na tari Napep domin Suhail ya ce ba zai je ba, a wajen Salma zai yi weekend. Lokacin da na isa gidan baya nan, wanka na yi tare da yin sallah na gyara jikina, na tafi ɗakin Jawad wanda bai daɗe da shigowa ba. Sannu da zuwa na yi mishi, na ce abinci fa Hubbi, ki bar shi kawai. Gyaɗa kai na yi sannan na hau gadon na kwanta, inda yake a hankali na raɓa kusa da shi, na rungume shi tare da raɗa mishi a kunne. Don Allah, idan wani laifi na yi maka Hubbi ka yafe min, kar wannan auren ya rusa soyayyar da muka sha wahala wajen gina ta, ka yi min alkawari ba za ka wulaƙanta ni ba. Gyaɗa kai yayi ya ce na yi miki mami, insha Allah ba zan wulaƙanta ki ba. Na gode hubbina, na faɗa ina mai jin daɗi a raina, domin mijina na asali ya dawo gare ni. Ban gama tunani ba, na ji ya haɗe bakinmu waje ɗaya, inda ya fara rikita ni da zazzafar soyayyar shi. A wannan daren na yi farin ciki, na ji daɗin kasantuwa da gwarzon mijina. Sai dai kash, daga wannan daren ƙaddarata ta fara, na yi bankwana da farin cikina, na yi bankwana da Jawad mijina hasken idanuwana, na yi sallama da mutum mai tausayi, mai girmama ni, mai son duk abin da nake so. Daga ranar na fara rayuwa da wani Jawad wanda zan iya kira da mugu marar imani, zan iya cewa mutumin da ya fi kowa tsanata a duniya. Washe gari, muna gama breakfast na ce ango ka sha ƙamshi. Murmushi ya yi sannan ya ce mami uwar gidana. Iris fa ya rage na amsa wannan suna, da ba na son na ji an kira wata da shi, bare kuma ni da kaina. Allah sarki ni mami, babu yanda na iya haka Allah ya kaddara min. Allah ya jarabce ni da ɗaya daga cikin abin da na fi tsana a duniya, wato sharrin mijina da wata. Lokacin da nake budurwa ma ni ban yi sharin na saurayi ba, bare kuma miji. Da ƙyar na tattaro nutsuwata na ce ɗaurin auren yaushe ne? Da la'asar ne, yanzu zan fita zan je hotel inda baƙi suka sauka. Allah ya tsare hanya kuma Allah ya tabbatar da alkhairi. Dama anti za ta zo ƙila za mu fita. Ok, sai na dawo. Yana kaiwa nan ya fice. Na shiga uku ni mami. Tun kafin a kai ko ina na fara rasa controlling ɗin kaina. Allah ya rufa min asiri. Allah ka fi ni sanin zan iya cinye wannan jarabawa ko a'a. Allah ka sassauta min, ya Allah ka bani ikon cinye ta. Gidan na gyara na saka turaren wuta tare da zaunawa ina jiran anti. Da sallama ta shigo gidan, mai aikinta na biye da ita, ɗauke da wasu kaya a hannunta. Gaisawa muka yi sannan mai aikin ta tafi ta bamu waje. Mami, shirya mu ɗan je mu dawo kafin azahar domin mu ɗaura girkin tarbar baƙi ko? Ɗaki na je na ɗauko mayafina da jakata da ATM ɗina. Muka fice muka bar Hanne mai aikinta, domin dama ta san gidan, sautari takan zo ta yi min aiki sannan ta koma. Muna fita masu kayan ɗaki suka zo, inda suka cire nawa suka saka sabi, wanda Hanne ta jere min komai kamar yadda yake da. Shara ta sake, sannan ta saka turaren wuta da air freshener, saboda duk wanda zai ce Aishatu zai ce maka son ƙamshi da tsafta. Gidan wata mata muka je, inda ta haɗa min turarurruka masu daɗin gaske, kafin daga baya mu dawo gida mu fara aiki. Ganin yadda ɗakin ya sauya, na rungume anti Jadida, na ce na gode, Allah ya saka da alkhairi anti na, bani da abun da zan saka miki. Kai mami, idan ban yi miki ba waye zai yi miki? Bani da wani abu da zan yi miki idan ba wannan ba, saboda mami na fi kowa sanin wace ce ke. Kuma tabbas idan Jawad zai yi aure ko a ina ne, zan shaida mami ba saboda kin gaza mishi ba ne, a'a, sai dai kawai kaddara da kuma hukuncin Allah. Hawaye tuni suka fara wanke min fuska. Ta ɗaura da cewa dan Allah mami, kar ki bari kishinki ya sauya minki, ki ci gaba da zama yanda na san ki, ki kuma ƙara zage damtse wajen kula da mijinki da gidanki, kar ki bari kishiya ta raina min ke, kin ji ‘yar kirki? Kamar ƙadangaruwa haka nake ɗaga mata kai ina hawaye. Murmushi ta yi ta ce but wannan hawayen naki masu arha, duk rintsi duk wuya, kar ki yarda su zuba a gaban kishiyarki. Sosai maganganunta suke ratsa kunnuwana, bani da wata tamkarta, dole in ɗauki duk wata shawara tata. Yauwa, kuma zan gaya wa Umma an yi miki kishiya, duk da dai na san za ta sha faɗa ta more. Murmushi na yi, tuna yadda za su kwashe ita da Umma. Aiki muka ci gaba da yi, muna hira, Wanda sai ƙarfe 3 muka gama. Wanka na shiga, ina fitowa ta ce, "Mami, bara na je gida, zan dawo kafin 'yan kawo amarya su zo." "To shi kenan anti, sai kin dawo, ki gaida su Kairat." Nan suka fice, kasancewar gidan tsaf sai ƙamshi yake zubawa. Na ce bara na ɗan kwanta na huta. Bayan kwanciya ta mafarki ne ya tashe ni, kamar wadda ta yi gudun tsere, haka na tashi na ga na haɗa gumi. Duk addu'ar da ta zo min baki ita nake yi. Kicin na nufa na ɗauki ruwa na sha, tare da sauƙi ajiyar zuciya na dawo ɗaki. Agogon ɗakin na kalla na ga ƙarfe 4. Gabana ne ya faɗi. Ban san lokacin da na zube akan gadon ɗakin ba na fashe da kuka. Ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Shikenan an kuma ɗaura wa Jawad aure ni mami ina raye. An ɗaura auren Jawad da wata, wanda yanzu ta zama kishiyar mami. Shikenan, yanzu duk soyayyar da Jawad zai nuna min dole ya nuna mata. Duk farin cikin da nake samu daga Jawad, dole ne irin shi za ta samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, kishi bala'i ne. Ashe haka duk wadda za a yi wa kishiya take ji? Ashe haka duk zuciyar mace ke zafi a duk lokacin da mijinta zai ƙara aure? Ashe haka rayuwa za ta ci gaba da kasancewa ina kallon mijina da wata a matsayin mata? Allah gani gare ka ni Aisha, Allah ka dube ni, Allah ka iya min, Allah ka sassauta min abin da nake ji a zuciyata. Kuka nake sosai ni kaɗai a ɗakin, babu mai rarrashi bare ba da haƙuri. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.